Ganduje ne silar janye sunan Maryam Shetty daga ministocin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Ganduje ne silar janye sunan Maryam Shetty daga ministocin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano da ke Najeriya Abdullahi Umar Ganduje shi ne silar janye sunan Maryam Shetty daga jerin sunayen mutanen da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke son naɗawa ministoci, yayin da ya maye gurbinta da Dr. Mariya Mahmud Bunkure, kamar yadda binciken jaridar Daily Trust ya bankaɗo. Jaridar ta rawaito cewa wani babban jami'i a fadar shugaban ƙasa ne ya cusa sunanta cikin jerin sunayen ministoci na Tinubu, yayin da fadar ta yi zaton cewa da sanin Ganduje aka ba da sunan Maryam daga jihar Kano. Makusantan Ganduje sun shaidawa Daily Trust cewa babban dalilin da ya sa Ganduje ya nuna ƙarfin iko har aka sauya Maryam da Bunkure shi ne cewa ba ta cikin maƙarrabun siyasar tsohon gwamnan jihar Kano, sannan ta yi shura wajen sukar manufofinsa a lokacin da yake gwamna. Bugu da ƙari, Shetty na da kusanci sosai da Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, inda har ta caccaki gwamnatin Ganduje kan yadda ta sauke sarki daga karagar mulki, abin da wasu majiyoyi suka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin dalilan janye sunanta. Daily Trust ta rawaito cewa Shugaban Tinubu ya yi matuƙar mamaki bayan ya samu labarin cewa ba Ganduje ba ne ya gabatar da sunan Shetty, inda mutanen da suka zaɓe ta suka nuna wa shugaban wani hoto da aka ɗauka da tsohon gwamnan don nuna cewa tana tare da shi. Tuni Shetty ta rungumi wannan sauyi da hannu bibbiyu, tana mai cewa haka Allah ya tsara, yayin da kuma ta yi wa gwamnatin Tinubu fatan alkhairi gami da jinjina. Tun lokacin da aka sanar da cewa tana cikin jerin mutanen da Tinubu zai naɗa ministoci a gwamnatinsa, 'yan ƙasar musamman daga yankin Arewa suka yi ta afka muhawara game da kwarwata cewa ko kuma cancanta, inda wasu suka taya ta murna yayin da wasu kuma suke cewa sam bata cancanci wannan muƙami ba. Tuni dai ita wannan baiwar Allah wacce ta samu ita ta ƙaddarar a wannan lamari ta ce ita ta rungumi Allah kuma ta rungumi ƙaddara. Haka Allah ya yi, kuma Allah ya yi cewa ba za ta zama minista ba. Dan da za ta zama minista, ta ce babu wani wanda ya isa ya canza sunanta. Wannan lamari dai, Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano na shan matsin lamba da kuma cece-kuce dangane da wannan batu da ya fito. Amma an nuna wani bidiyo inda aka ga Gandujen yana wasansa da dariya a lamarin da ya mai da shi ba komai ba. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe da ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.